Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wai na suke cewa Abba tsaya da kafa sau, yanzu kuma ya tafi ina? Daman yan haɗa rigima ne.
Babu dalilin da zaka ci mutuncin jam'iyya, kai mata almundahana, kai mata ba daidai ba, kuma jam'iyya a dawo a tare a ce an baka dama.
Ibrahim Ma'azam Babu, ka gaggauta barin gidan Gawuna tunda dai ya kasa ɗauko ma kitse daga cikin wuta.
Mansur Haruna ɗan Dagon muna zargin aka haɗa baki da shi aka kifar da maban ma a Gwale.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Ƙungiyar dillalan man fetur 'yan ƙasa IPMAN ta ce babu abin da zai kawo sauƙi cikin al'amuran mai face dawo da tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta janye a ranar 29 ga watan Mayun bara. Ƙungiyar da yana wannan bugai ƙirji ne bayan da ta bayyana cewa yanzu haka kamfanin mai na ƙasa NNPCL zai rinka sayar mata da mai akan naira 995 akan kowace lita. Ko da dai wannan ragi ya zo ne bayan da ƙungiyar ta IPMAN ta yi korafin cewa kamfanin na NNPC na shirin yi mata ƙarin kuɗin mai a tsohon farashin da ya sayar mata, wanda har sai da ta kai hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta shiga tsakani. Cikin sanarwa da mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa Hamid Fashola ya fitar, ta kuma rawaito cewa yanzu haka ƙungiyar za ta rinka samun mai akan naira 995, abin da ke nuni cewa akwai yiwuwar samun sauƙin sa a gidajen mai. Ko da dai wannan sanarwa ta kuma ce ba wani ragin a zo a gani za a samu ba, amma dai akwai yiwuwar samun mai da wadatuwarsa a dukkanin sassan Najeriya. To amma cikin wata tattaunawa da teburin Hangen Dala ya yi da tsohon sakataren ƙungiyar IPMAN a jihar Kano Alhaji Sani Ya'u Babura, ya ce hatta tashin kayayyakin masarufi da ƙasar nan ke fuskanta yana da alaƙa da janye tallafin man fetur tare da ƙyale dala Amurka tana cin karanta babu babbaka ta hanyar karya darajar naira.
Ƙasashen duniya ba inda ba a tallafa harkar fetur. Har China a shekarar 2022 wajen triliyan 2.2, 2.2 trillion ta kashe akan haka. Har ita kanta America 757 billion dollars ta kashe a shekara ta 2022. Ba wai kawai harkar man fetur ba, har harkar noma ma, harkar ilimi ana tallafa akan wannan. Amma bai kamata ya zamta a ce shi kina a ƙyale kawai kasuwa ta samar wa kanta abin nan daraja ba.
Wato dai a dawo da tallafin man fetur.
A dawo da tallafin, amma tallafin yadda za a dawo da shi ta yadda zai zamanto crude oil din ai shine dai babban Danyen man, raw material din ko ta yadda zai zamanto ya sauƙaƙa.
shi danyen man.
To shikenan, cost of production din ba wani wahala gare shi ba.
Yanzu kenan da yawun IPMAN watakila tana so a dawo da tallafi.
Duk ɗan Najeriya na son a dawo da tallafi, ballan na IPMAN wanda ke mu za mu amfana. Saboda haka kuma ba wai tallafa akan lamarin zancen abin nan man fetur ba, har naira, domin naira a ce yau an waye gari ta tafi 1,600, abubuwan duk da suka ta'azzara waɗannan abubuwan kenan.
Alhaji Sani Ya'u Babura kenan, tsohon sakataren ƙungiyar dillalan man fetur 'yan ƙasa IPMAN a jihar Kano. Kuma da haka za mu waigo siyasar ta Kano, inda yanzu haka manyan jam'iyyun jihar ke fama da rikicin cikin gida. Domin kuwa bayan da jam'iyyar NNPP ta dakatar da sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi da kuma kwamishinan sufuri Muhammad Dugwal daga jam'iyyar, biyo bayan zargin da ta yi musu na tayar da zaune tsaye a harkokin ci gaban gwamnatin jihar. Wannan batu dai ya ɗauki hankalin mabiya jam'iyyar APC, duk da cewa su ma yanzu haka wata sabuwa ta kunno musu kai bayan da APC ta fitar da 'yan takara, lamarin da wasu mabiyanta ke cewa da sake. Cikinsu kuwa har da Honorable Musa Ɗan Zaria, wanda ya shigo da wani jan hankali ga uwar jam'iyyar a ƙaramar hukumar Kumbotso.
A tsarin nan da aka zo da shi, aƙalla mutum 11 ake magana ko zuwa 10, mutum bakwai suka ta'allaka waje guda suka sa Halewa Inuwa, Daniel Inuwa gidan shanu domin ya takara. Sauran waɗancan mutanen, daga cikin mutum biyu a waɗannan takarkarin akwai wanda su dattawan nan suka zauna daga nan tun ba je ko ina ba suka tsame su, ya zama wancan group din ya samu ragayya a lokacin. Suna kama daga ƙarshe muna samun labari a matsayin da aka yi wanda an tsaida wani ba tare da waɗannan ka'idoji da waɗancan mutanen da aka bato. Muna kira ga uwar jam'iyyar ta jiha da ta ƙaramar hukumar Kumbotso. Ni Musa Dan Zare da nake magana a ra'ayin kaina, kuma a ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma ɗan jam'iyyar APC, kuma wanda yake mata talle yake wahala ta ba dare ba rana. Jam'iyya ta sani ƙaramar hukumar Kumbotso har yanzu ba a shirya kawo ƙarshen antifati ba, domin 'yan Antifati su suke samun damammakin da za su juya mutane yadda suke so.
Kana so ka ce kenan 'yan takarar da aka tsayar an kitso da kwarkwata?
Ai kitso da kwarkwata yasa zamu fito faɗa, domin ba ma shakkan wani a cikin su, amma a sani daga wannan gaba tun da haka aka koma, to kowa zai zama soja malamin kansa, domin jam'iyyar APC tana so ta samu gyara a karamar hukumar Kumbotso. Kalubale na farko shine ta magance antifati. Babu dalilin da mutane
Yanzu gashi kuma da kanku kuna cewa watakila wanda aka tsayar din kamar bai muku ba.
A ai kama karya ne ake gudu. Kama karya ne shine babu mutumin da zai dalabi duk girman sa, duk matsayin sa, ya kamata in yi abin da ba daidai ba. Nan aka taho karar muna da yan majalisar jiha da suka tsaya takara, wanda ba su gira Abdulkadir Fanshekara, aka yi antifati aka kada shi, ba ɗau mataki ba. Muna da Honorable Manir Baba Gundi, ɗan majalisar tarayya ya tsaya daman yana kai, karar aka fito aka yake shi aka kada shi, jami'ar APC ta kauda kai. To muna so mu tabbatar su mu yayin karamar hukumar Kumbotso, iya jam'iyyar APC na karamar hukumar Kumbotso a wannan gaba muna kira, muna gangami daga Iran, daga Kuwaiti, daga Saudiya, duk wanda yake da wani fetur na siyasance da zai ba mu ƙara aukan wannan wutan muna da buƙata, domin sai mun kawo ƙarshen yan jari hujja, kuma sai mun nuna cewa ba ma shakkan kowa, domin babu dalilin da zaka ci mutuncin jam'iyya, kai mata almundahana, kai mata ba daidai ba, kuma jam'iyya a dawo a tare a ce an baka dama har kana da yiwuwar da kai sai wanda kake so zai yi. To ba za mu karɓi wannan ba kuma ba mu yadda ba.
To amma Honorable Musa Dan Zaria na wannan gargaɗi ne daidai gabar da matashi Abubakar Waradu Sheka ke bayyana gamsuwa dangane da zaɓin da jam'iyyar APC ta yi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Hassan Garban Ƙauye Fara bai karɓi giran ba, haka izo ya tara bayan Allah siyamomin jihar Kano da kwamishinoni da sai ya zaura, ya kawo babur 100 ya bayar a gurin, ya kawo motoci 31, ya kawo empowerment na sama da mutum 1500, ya ba da ofa, ya ba da takardun fili. Kaf karamar hukumar Kumbotso ba taɓa samun ɗan siyasar da ya gina al'umma yake ɗaukar naira miliyan 2 ya ce je kai jari a ɗau fili a baka a kai ka umara sama da Hassan Garban Ƙauye Fara ba. Hakika Hassan Garban Ƙauye Fara yau ya tafi ga na'ibinsa Honorable Kamal Kabir Ola ya zo, shine ɗan takarar APC na ciyama na karamar hukumar Kumbotso. Irin wannan gudunmuwar da Hassan ya bayar, in Allah da Kabir Ola zai dora irin taimakon da aka yi matasa da irin karatu da aka biya, aka tallafa mutane da asibiti da makarantu da aka gina.
Amma ana ganin kamar akwai ƙalubale babba, duba da wasu 'yan jam'iyyar APC Kumbotson suna kamar ba su aminta da wancan tsari.
Kowa ya riga ya janye saboda sun ce in dai Hassan
An ce kowa ya janye, duba da an ce wasu sun bi wasu ba su bi ba.
Sakataren jam'iyya ne bai ajiye aikinsa ba, shi kaɗai ne bai janye ba, kuma ita kuma siyasa ba haka take ba. Kowa ya riga ya janye, ce Hassan tunda kana da sai mu mun san cewa Ola ya fi mu cancanta da
Sakataren jam'iyyar fa cewa aka yana da mutum bakwai ba a cikin mutum 10.
To an taɓa yin siyasa baka ajiye ba, da me za a ji sakataren jam'iyya baka ajiye aikin ka ba, ka yi haƙuri ka bawa Ola. Ola shine matashi, shi yake iya taimakon al'umma. Ina biya mutane gidan haya, ya biya ku je asibiti, ya taimaki al'umma. Shi zai gaji Hassan Garban Ƙauye Fara a ƙaramar hukumar Kumbotso. Sannan ko muna kira ƙaramar hukumar Kumbotso, Kwankwasiya, Ali Musa Dan Maliki Hadoka, kaf ƙaramar hukumar Kumbotso kai ne midfield, kai kake ci musu zaɓe, kai ne matsalar mu a ƙaramar hukumar Kumbotso. Da haka Kwankwasiya ta mutu. Muna gaya mutane a Najeriya, ba ma Kumbotso ba Kano ko Kwankwaso a ƙaramar hukumar Kumbotso ba za ka iya kayar da Hadoka ba, domin mu yan sheka gabas muna kira da mutane ku zo mu taru mu ɗauko Ali Musa Dan Maliki Hadoka da jam'iyyar APC. Baro ka zo Kumbotso ga sakin wawa Ali Musa Dan Maliki Hadoka.
Abubakar Waradu Sheka kenan ɗan jam'iyyar APC, kuma da yake dambarwar da ke faruwa a jam'iyyar ta APC ta gangara har zuwa ƙaramar hukumar Gwale, lamarin da wasu ke cewa an shatale kafafun Honorable Ibrahim Mu'azzamu Mabu yayin fitar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi. Wannan dai ta garzayo da Alfazazi unguwa uku da ke cewa za su taka gefen faranti tun da dai an mayar da nasu gwanin saniyar ware.
A ba mu a huta ko ranar 26 ga watan Oktoba mu mayar da jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Gwale, dole a ba Ibrahim Ma'azzama Mabu Sani Mai Nage takarar ciyama. Bawan Allah nan shi rinka tiritiri da 'yan jam'iyya lokacin da ake sagarabtu zuwa kotu, shine kai mutane Abuja, shine sauka Alƙur'ani domin Malam Nasir Gawuna ya samu nasara a 2023. Amma an waye gari an lulluɓo kura da fatar akwai a ƙaramar hukumar Gwale za a yi musu cushe, waɗanda kowa sau gudu a Abuja suka raba da 'yan jam'iyya na ƙasa. Shi ya rinka tattalin 'yan jam'iyya, shine gudunmuwarsu, sunansu ne, ɗaura aurensu ne, mutuwa ake musu, jaje ne, karɓo 'yan bursun, taimakawa marayu, taimakawa al'umma annabi a gidansa, taimakawa jihar Kano. Kawai shikenan su kwasa kobo kawai ce za ku ba wani ɗan takara shafaffe da mai ba Ibrahim Mazan ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ranar 26 ga watan Oktoba ɗin nan zaɓen ƙananan hukumomi, in dai har ba a ba Ibrahim Ma'azzam Mawo, gaba ɗaya matasan ƙaramar hukumar Gwale sun ɗaura kayan su aka, kuma sai an wa jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Gwale.
Misali ana ganin kamar ya fi shi cancanta.
Wa ya san shi? Ai na je suna yaro ɓata hankalin dare kai suna shine Ibrahim Mazamu Mabu. Dole ma mu yaba wa 'yan Kwankwasiya. Misali ka je Albasu, akwai Alhaji Garba Ahmad Hungu, aka ɗau takara aka bashi, ka ga yadda ake tururuwa, kai ka ce Ibrahim Ma'azzama Babo ne ya fito kamfen a ƙaramar hukumar Gwale. Ne ƙaramin ubangida ya wahala. Ibrahim Ma'azzama Babo, ka gaggauta barin gidan Gawuna tunda dai ya kasa ɗauko ma kitse daga cikin wuta.
Alfazazi unguwa Uku kenan ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC. Kuma kalaman nasa na zuwa ne gabar da bulaliyar ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, matashi Haidar S. Sharaɗa ke wani karatun siyasa dangane da ambasada Mansur Haruna Ɗandago.
Yanzu kai Mansur Haruna Ɗandago, Allah Allah kake ka hango buƙatar ka, ka zo kuma a yi, kuma sai mu ji ka wannan buƙatar ka tafi kana yi kai kaɗai. Yanzu nan ka zo muka zauna da kai da ni da wani muka zauna kai muka yi magana akan Mabu, amma sai muka je ka kaje kana tallan Mabu. An zo an zauna an yi magana da kai akan yadda za a yi a kifar da Mabo, kuma ka tafi kana tallan Mabo domin wata rashin fahimta ce da ta zo tsakaninmu da mu da Ibrahim Mu'azzam Bamu ce.
Amma me laifi dan yayi tallan Mabo? Shi Mabo ba dan jam'iyyar APC ba ne.
To ai yanzu da Mansur Haruna Ɗandagon muna zargin aka haɗa baki da shi aka kifar da Mabon ma a Gwale. Dalili na shine yanzu Mansur Haruna Ɗandago yana nan yana bibiyar ɗan takarar da aka ba a Gwale.
Amma wancan batun ba wataƙila za a ce kenan yayi biyayya ga jam'iyya ba, tunda jam'iyya dama ga wanda ta ce shi kuma ya ce Samina wa.
Ba wani magana biyayya ga jam'iyya, ba wata jam'iyya da zamu yi biyayya. Ai magana ake ta ci kayan Ba za mu yi mata biyayya ba domin ita ma ba buƙatar al'umma ce a gaban ta ba.
ba za ku yi wa jam'iyya biyayya ba. Jam'iyyar ta ku ce ba ta yi.
Mu ne muke fitowa mu ce fa a kada Mabon nan. Kuma Mabon nan abubuwan da yake yin a Gwalan shi kansa jagoran Gwalan ma ba yi yake ba. Saboda haka shi Mansur Haruna Ɗandago abin da na fahimta kawai buƙatarsa idan ya hango mai hannu da shuni zai je ya sa ATM a wajen ya gama tatse shi.
Ko kuma wataƙila da abin da jam'iyya ta tsayar wataƙila shi yake.
Ba shine a buƙatarsa ba, domin mun ji shi ma Kumbotso yana tallar wani ɗan takara. To ɗan takarar nan na Kumbotso muna gaya ma fa da ya ji an kifar da kai wallahi zai ƙara tafiya neman wani ɗan takara. Saboda haka yanzu ma wannan ƙungiyar da Bello Naira ya kawo muna goyon bayan ta.
Wacce ce?
Kuma dugu ka ja girman ka, ka ƙyale Abba ya abin da yake so. Shine gwamna, Abba ne gwamna, shine yake da izini ya duk wani abu da ya kamata, shine kuma jagora. Kuma muna nan mun naɗa kafar wandan mu da Madugun da Abban za mu zo lokaci mai waje da su da mu ka jam'iyyar APC.
Matashi Haidar S. Sharaɗa kenan bulaliyar ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Shi ma dai sakataren tsare-tsaren wannan ƙungiya Bello Naira Sharaɗa cewa yake tun da dai sun fahimci juna tsakanin sa da shugabancin APC karamar hukumar birni, yanzu haka dai ya jingine tasa takarar tare da mara baya ga Horrible Salisu Horo Sharaɗa.
A matsayina na shugaban ƙungiyar Madugu ka ja girman ka na jihar Kano, wanda Haidar S. Sharaɗa yake min sakatare, kurin kus mai girma halattaccen ciyaman ɗin APC na karamar hukumar birnin da kewaye, Honorable Sani Abubakar mai fata Sharaɗa ya kira ni ya ce Bello Naira a matsayinka na ɗan takara da yake wa jam'iyyar APC takarar kansila mazaɓar Sharaɗa, ka janye takarar ka bawa Salisu Horo Sharaɗa, domin kai mutum ne mai son masala, kuma na naɗa ka kai ne jagoran masala na 'yan takarkarin kansila a mazaɓar Sharaɗa.
Yanzu ka janye takarar.
Na janye takara ta ba wai dan ban cancanta ba, wanda aka ba takarar Salisu Horo Sharaɗa yau ko ni nake takara zai bani gudunmawa. Yau Salisu Horo Sharaɗa idan ina takara yace Bello Naira haƙura ka bawa wani, billahi al'azim zan ban mai, domin mu siyasa mun ɗauke ta mu'amila, siyasar mu mu'amilan mu, duk wanda ga muna mu'amila da shi to muna mu'amila ce ta mutuntaka. Salisu Horon nan ba ranar da za ta fito ta faɗi ba mu cike mai ya taimaki wane ya taimaki wane bai taimake su ba. Salisu Horon nan na mazaɓar Sharaɗa billahi al'azim duk wanda aka tsaye da takara a duk kowace jam'iyya ce a mazaɓar Sharaɗa babu wanda ya kai shi quality, domin muna ga 'yan jam'iyyar NPP masu kayan gwari ko da naka ka so namu, domin namu yafi naku cancanta.
A baya fa ko aka jiyo kuna kalubalantar tsarin da APC ta zo da shi.
Ah, to ai muna gaya ma idan aka tsaye da nagartattu za mu zo mu goya musu baya. Hisa nake gaya ma ƙungiya ta Madugu ka ja girman ka. Ka bar Abba abin da ya ga dama a jihar Kano domin shine gwamna. Muna kira da portfolio kalgamman a jihar Kano. Kowa ya tsaya ya ji umarni na a matsayina na ciyaman na wannan ƙungiya na Madugu ka ja girman ka.
To amma matashi Bello Naira Sharaɗa na furta hakan ne lokacin da Ibrahim Ara Getso ke cewa ba magana sulhu tsakanin su da shugabancin APC karamar hukumar Gwarzo, tun da dai ba a ji ta bakinsa ba a mazaɓarsa ta Getso yayin fitar da ɗan takara.
Ran Asabar ko ran Lahadi bata kira wani an sulhu ba. An tafi Kutama, an tafi Gwarzo, an tafi Lakwaya, ba an je an da nemi an nemi ni ba. An ce ɗan takara ya janye ya haƙura da kukun makama. Abba mai sai da katifa. Galadima shi ne ɗan takara ciyama. Ka sauran ɗan kansiloli ba a neme ni ba. An Ba wanda ya kira ni.
kira ka ba.
Na gama ka ina garin jikan na gama ka na Lahadi ba. Ina garin jikan.
Kuma dai kana takarar nan.
Ni har yanzu ina takara ba wanda ya kira ni, amma ina nan daram a APC kuma wallahi baran janye ba. Ina nan kuma ba zan haƙura ba. Ko wani ku bani baran haƙura ba, amma ina na APC.
Amma baka jin jam'iyya wataƙila dama ita ce take da wannan hurumin, ita ce wataƙila ta tsayar da wanda take ganin yayi.
To koma waye ai fa a gaya mu wanda aka ɗaya ba an ce wani ɗan damuna, an ce wani ɗan cin garin guzo wane ne ba mu san shi ba. Na gaya maka an nuno mu shi idan ana so a shiru da mu ko ku neme mu mu zauna. Allah dawo da minista ya tafiya Abdullahi Tijani Mama Garu ruwa baba Alhaji Sa'idu mai gidan kwai kama ka neme mu mun sulu wanda za a yi da kan kansalala. Amma ina son mai kada mai kangwari ɗan ƙauyen Bako Allah da jam'iyyar kangwari ta mutu. Kuma ina gaya.
Maka dan Muhammadu Rasulullahi baban gandu ka wadar da mutan Allah taimake ni. Babba Buci, ina kira ka dawo gidan Abba Buci dan Muhammadu a karɓe shi hannu biyu, amma ka sani cewa Kwankwasa ma mai muke mu cire mai tagula. Barau shine gwamnan Allah da Maliya Badira sai ba cinawa.
Ibrahim Ara Getsa kenan ɗan takarar kansila a mazaɓar Getso da ke ƙaramar hukumar Gwarzo. Gabanin mu leƙa rikicin jam'iyyar NNPP, bari mu yi ratse zuwa ADC mai musabaha da aka jiyo ɗan takarar jam'iyyar a ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Yusuf Ahmad, na wasu jawabai yayin wata ganawa da masu ruwa da tsaki.
Na alƙawarin 100% zan ba da goyon baya duk abin da ake so in Allah da iya abin da zan iya zan yi. Nan ni na jagoranci kai mutane guri-guri. Malam Ibrahim Shekarau ni na fara kashe unguwarmu. Billahi da zai nuna da ake wancan ɗan takara ne. Na je mun yi taro la'asar mun kaddamar da shi. Wannan harka ce ta matasa, ko matasa su ne ginshikin ci gaban al'umma gabaki ɗaya a duniya ma. To saboda haka ƙalubale a gare ku. Aiki ne ba ƙarami ba, dole a tashi 100% a tashi a miƙe dan a gwagwarmaya a nemo yanci kuma a samu biyan buƙata. Saboda wannan ɗan adam yanzu kamar yadda ya faɗa, haka zo za ka zo ga mutum sai ka ce a wancan jam'iyya wace iri ce ba zai ci ba ko kuma ba za a kai gaci ba, wannan ba hujja ba. Sai ka tashi ka yi aiki ka miƙe tsaye in kana so ka samu nasara kan abin da kake nema. Kuma ya kamata cikin takaitaccen lokaci mu kaddamar da shi a kwanan isu, mu kirawo Malam Ibrahim Khalil, mu kira yan jam'iyya, a sa bana a sa a kaddamar da shi daga Gwale taso wani isa so mu kaddamar shi dukkanin Gwale mu kewaya da shi domin a gan shi zama dan takara ne na ciyaman na wannan jam'iyya.
Honorable Yusuf Ahmad kenan ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gwale a jam'iyyar ADC. A babun masu yabo kuwa, Bako Bala Bela ne ya shigo da ya bawa wakilin sina tarayya Honorable Kabiru Alasarurum.
Muna godiya da wannan aikin hanya da kai mana daga garin Kulluwa ka ɗauko zuwa Dogon Jeji zuwa Cirin zuwa Koɗe. Saboda haka muna godiya domin aikin mun yaba kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. Daga ƙarshe muna sa Allah ya sa aikin nan a ci gaba da yi ba tsayawa. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya sa ya yi ta yi ta yi har wani lokaci akan wannan aiki shekara sama da 10 ba ne kallata mana wannan hanya, sai shine da zuwansa yanzu ya fara mana wannan aikin. Allah ya taimaka mana, Allah ya sa mun ya fara mana sa kuma mulki duk inda yake muna tare da shi akan wannan aiki da ya mana. Mun kai kuka kai ku sama da 10 kuma taɓa samun masu wanda kuma wannan aiki ba sai a lokacin sa yanzu. To mu Kabira Lasirin, wannan aiki da kai mana duk inda ka tafi kafar mu kafarka, domin sama da shekara 10 muna neman aikin nan ba mu same shi ba sai a lokacin ka. Saboda haka duk inda ka tafi kafar mu kafarka ba matsala. Allah ya taimaka kuma Allah ya mana jagoranci. Ran da aka zo aka buɗe aiki da mu aka zo aka buɗe da dagacin ma namu na garin Cirin, shi ma yayi bayanin akan duk inda ka tafi za mu tafi.
Ba wai ga Bako Bala Bela Cirin ba, shi ma dai Ibrahim Hamas Flyover shigowa ya da ya ba wa jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda ya ce ya ɗora gwamnatin Kano a turba.
Da wannan nake ƙara yaba mai, nake jinjina mai, domin me da haka shugaban jam'iyya abin da kai Allah ya saka ma da alkhairi, ka damu da abin da ya damu 'ya'yan jam'iyya saboda baka yadda a tozarta su ko a wulaƙanta su ba. Wannan shugabanci naka waldan, saboda haka da haka zan yaba mai girma gwamna ba dan kowa ba domin fitar da 'yan takarkaru masu nagarta masu kima, duk da naji wasu suna wasu ƙananan maganganu. To mu tsarinmu na Kwankwasiya ba wani abu ba ne illa biyayya da da'a da mutunci da bin umarni shine Kwankwasiya. Na fuskanci wasu basu fuskanci abun ba shine. To wannan jirgi na jagoranmu da Tarabi'u Musa Kwankwaso, wannan tsari da shugaban jam'iyya ɗauka, to na imani nan da wata 6 makotan jihohi ma saƙon mu zai kai. Sai da haka nake yabawa ɗan takararmu na ƙaramar hukumar Kumbotso Abdullahi Gali Basat, wani rabul Habubakar Bala wanda shine sakatare damo sarkin haƙuri, wanda dukkan abubuwan da yake na jam'iyya kuma ya yarda yana da tsari da zubi da da'a na biyayya ga Kwankwasiya. Ina yabawa Habubakar Bala. Da wannan kuma jagoranmu Ali Bala, ba dan komai ba mai girma sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso ya kamata a jawo Ali Bala a ƙara mai amana, domin a Kumbotso yana daga cikin masu da'a masu bin umarni da tsare-tsare na Kwankwasiya. Da wannan nake yaba mai, Allah isaka da alkhairi. Da haka nake yaba wa Aminu Zof, ba dan komai mun ga irin abubuwa na alkhairi da kai wannan ciyaman na ƙaramar hukuma, Allah isaka ma da alkhairi. Da mun kai ne jagoran mu na Kwankwasiya na tashar Rami, Allah isaka ma da alkhairi. Akwai Al'ona, domin shi ma mai girma jagora mutum ne mai kishi.
Da.
Da yake kalaman na Ibrahim Amas Flyover ya gangaro da mu karamar hukumar Kumbotso, ya sanya za mu ɗauke kalaman Sani Isa Batakaye da ke martani ga waɗanda ke kira da su mara baya ga sabon ɗan takarar jam'iyyar NNPP a wannan yanki.
Ji wani ɗan tayi daɗin siyasa ya zo yana wa mai gidanmu kira akan titi da ya to a haɗu a mara wancan ɗan takara nasu baya. To ai kar ka manta cewa mai gidanmu Ali Musa Doka ya fi ƙarfin kai masa irin wannan kira akan titi, domin shi mai gidanmu Ali Musa Doka a tsaye yake akan kafafuwansa, shi cin zaɓe a jininsa yake, shi cin zaɓe ya iya ba a naɗa shi ba. Domin ko ni ɗinnan da kake ganin yaron ɗan siyasa nan na fi ƙarfin kai min irin wannan kira akan titi da a to a mara baya, domin ni ɗinnan jigo ne a akwatina, domin in kun isa na ƙalubalance ku, ku zo ku ci zaɓe a akwati ta tabbata kai. Domin in har ba a dawo mana da wannan kujera ba, ina mai tabbatar muku da za mu yi irin aikin da mai gidanmu ya bari wanda aka yi a jam'iyyar PDP, mu ma za mu zauna a cikin jam'iyyar NNPP har sai mun yi irin wancan karatun mu ma da aka biya jam'iyyar PDP, mu ma mun biya wa jam'iyyar mu ta NNPP. Mun mai gidanmu ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya koya mana yadda ake yin siyasa, to don haka za mu biya irin wannan karatun nasa. Na gode wa shugabanni na Batakaye da jagorori na irin su jagora Abdulaziz Batakaye da su irin Kabiru Mustapha Batakaye da su Honorable Jamilu Barista Batakaye, domin irin jajircewar da suke da shige da fice da faɗi ta da suke akan wannan harka ta wannan ɗan takara namu Ali Musa Doka.
Sani Isa Batakaye kenan daga NNPP karamar hukumar Kumbotso. NNPP da zarkan Laini Sani Adam ke yaba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya ce gwamnan na ayyukan raya ƙasa.
Mai girma gwamna, ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi. Wannan abin da kai muna godiya. Kaga wannan murgima da ta bullo kai, wallahi irin ta ce aka samu irin wannan a wata jam'iyya. Shi zargin ma da ake yi har wanne ake zargin ya jefi wani da wani abu. Waccan jam'iyyar ba ta da mafaɗi, mu ko jam'iyyar mu cikin hukuncin Allah wallahi irin halin ku ɗaya da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma gwamna, ka ci gaba da aikin. Yanzu kaga mai girma gwamna ya kirawo mutanen nan an zauna da su, shi kan sakataren gwamnati ya yadda ya ce ya amince da wannan sulhu da aka yi, baya cikin wancan tsarin na Abba tsaya da kafa ka ba ruwansa, bai san da ita ba. Wai na suke cewa Abba tsaya da kafa sau yanzu kuma ya tafi ina? Daman yan hada rigima ne da ba sa son jam'iyya ta zauna lafiya. Mun samu irin wannan matsala a baya fa a yankin nan namu na Kura Madobi Garin Malam, aka rinka yin fada ci na gaba na cikin hukuncin Allah, tunda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso izo i tsaya ka inda nayin ice ba wannan yanki duk ɗaya ne, iyaye ɗaya, dangi ɗaya, komai ɗaya, isulu wallahi har yanzu ba ƙara tashin wannan zancen ba. Kaga wannan ta nuna ma irin halin su ɗaya da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun gani a Ɗorayi, a Ɗorayi ma tunda mai girma gwamna i magana shikenan magana faɗan Ɗorayi ya tsaya. Yanzu kaga irin wannan ba dole mu godiya mai girma gwamna ba, tunda wannan rigima ta farko shikenan mu wannan dan takarar tamu wato Barista Kadawa ya kafa kwamiti da Dr. Gali Kadawa da Saifullahi da Shagari Ciromawa duka isa su ake bi tsangayu tsangayu ana yi wa mai girma gwamna addu'a, ana ta addu'a Ubangiji wannan masiba da ta farko Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Gashi ƙarshen ta ya zo, yasa ma muke so mu faɗa wa duniya cewa ga irin gudunmuwa da Dr. Gali Kadawa da Shagari Ciromawa da shi kan Saifullahi suka bayar wajen bi tsangayu tsangayu suna magana akan lalle lalle Allah ya kawo mana sauƙi. Gashi Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Muna godiya mai girma gwamna.
Zarƙan Laini Sani Adamiya da Kwari kenan ma'ajin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Shi ma dai mataimakin shugaban wannan ƙungiya Ibrahim Muhammad ya da Kwari cewa yake gwamnan na Kano ya ciri tuta, a don haka suke godiya ga Kanawa wajen baiwa gwamnatin haɗin kai.
Mai girma gwamna, a madadin wannan ƙungiya ta muna godiya. Ni vice chairman na wannan ƙungiya Kwankwasiya Media Forum, muna godiya ta musamman ga al'ummar jihar Kano inda suke bamu goyon baya duk inda muka shiga 44 local government ake jinjina mana da irin waɗannan aikace-aikace da muke da zakulo mutanen kirki don ganin cewa sun samu wasu madafin iko da za su tallafa wa ainihin 'yan Kwankwasiya. Muna godiya ta musamman ga Alhaji Mutari Kwankwason Kaduna irin inda yake faɗi tashi da matasa da ƙoƙari a cikin wannan tsari na Kwankwasiya. Mai girma Alhaji Kwankwason Mutari, Ubangiji Allah ya kawo babban rabo. Shi fa wannan mutumin dan jihar Kaduna ne, amma idda yake shigowa jihar Kano yake bada gudunmawa, ko wasu 'yan jihar Kano ba sa bada gudunmawa da yake bawa. Sannan godiya ta musamman da AA Currency Kumbotso irin ƙoƙarin da yake da hidimtawa matasa a wannan tsari. Mai girma AA Currency, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai matsayi gaba. Sannan ba zan gushe ba sai na yabawa jagora na dan takarar ciyaman na karamar hukumar Garin Malam Barista Aminu Salisu Kadawa irin tiritiri da yake shiga lungu da sako na faɗin karamar hukumar Garin Malam domin ya tabbatar da cewa ayyukan alkhairin da ikuduro zai wa al'ummar karamar hukumar Garin Malam ya isa ko ina. Wannan ƙungiya tamu za mu iyayen mu ganin cewa jam'iyyar NNPP ta yi nasara 44 local government tare da kansulolinsu gabaki ɗaya. Sannan za mu tsayuwa irin ta kwamun jaki, za mu tabbatar da cewa wannan ciyamomi da za a zaɓa sun tsaya sun hidimta wa al'umma Domin al'umma ne suka zaɓe su, matasa ne suka zaɓe su, da mata da sauran dattawa gabaki ɗaya. Za mu yi screening kai har awadin za mu bayar a cikin wannan ƙungiya ta mu ta musamman ga ɗan takara na ƙaramar hukumar Kura, Rabi Babi na ƙarfi irin tiritiri da ike da matasa.
Ibrahim Muhammad ya da kwari kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Hamayya dai a siyasance ba za ta taɓa zama sabon abu ba, la'akari da yadda ake ci gaba da samun ta tsakanin mabiya jam'iyyar NNPP da ahalin jam'iyyar APC Kano, wanda ko a wannan rana matashi Yusuf Bosho Sharaɗa ya shigo da martani kan wasu kalamai da ya ce ya jiyo su ne daga tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
Na yi mamaki, Musa Ilyas Kwankwaso, kana inkirarin kai dan jihar Kano ne, to bara mu faɗa maka duk abin da kake kira a yi a jihar Kano, in Allah ya da za a yi zaɓe lafiya, za a gama lafiya. Shi yasa muke kira da hukumar jami'an tsaro, ya kamata ku gaggauta kama Musa Ilyas Kwankwaso, domin yana inkirarin a faifan bidiyo yana yawo yana cewa shine shugaban yan zanga-zanga, idan sun yi zaɓe aka hana su, to wa ma ya gaya ma za ku yi zaɓe? Dan haka ina so in gaya maka.
Amma laifi ne saboda su tafi neman haƙƙin su, wataƙila idan suka ga ba a yi musu abin da ya kamata.
Ina magana haƙƙi? Ka zo kana cewa za ku je INEC, za ku je ina aikace aikatan da mai girma gwamna yake da addu'o'i, in Allah da za a yi zaɓe lafiya, za a gama lafiya, kuma za a bawa jam'iyyar Kwankwasiya NPP duk mukamin.
Za a bata ko kuma za ta ci zaɓe?
Ai za mu ci zaɓe, ai da yardar Allah. Ai shirin da muka yi, ko ya ga 'yan takarkaru da muka fitar 44 local government, 'yan takarkaru waɗanda suke nagartattu ne, waɗanda suke sun cancanta, waɗanda al'umma suke so. Don haka ina so in tabbatar maka wannan abin da kake faɗa ya kamata hukuma su kama ka.
Amma ya za ku yi da 'yan jam'iyyar taku da suke cewa Abba tsaya da kafarka?
Ai wannan kalamai da kake yi, ai kalamai kake a baya. Mu magana muke yi, Abba tsaya da kafar jagora, domin Abba dole kai Me ya tsaya da kafarsa lokacin da yana neman takara?
Shi ba zai iya tsaya da kafar.
Wa ya riƙe shi? Wa ya tsaya masa? Allah ne ya tsaya, jagora ne ya tsaya masa. Dan haka Abba tsaya da kafar jagora, muna nan zama daram.
Shi Abba kar ya tsaya da tasa kafar.
Abin da jagora ya jihar Kano mu daidai ne a gurin mu.
Yusuf Bosho Sharaɗa kenan, ɗan jam'iyyar NNPP, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.